Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka, wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau na sake zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta baka damar ka samu kuɗi har ₦50,000 a cikin Opay. So amma ita wannan hanyar da kuke gani, da yake gaskiya hanya ce zan ce wadda wai ba wata hanya ce, cikin Opay ne za ka samu waɗannan kuɗin, amma fa sai in ya kasance kana da Opay merchandise, ma'ana kenan sai in ya kasance ka wa Opay ɗinka upgrading to KYC 3, sannan za ka samu wannan damar. So kada ka manta da Allah, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗora sabon bidiyo mu, YouTube za su sanar da kai. Mun gode, mun gode. Bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yadda za ka samu wannan garaɓasar, kama ka yi sauri ka samu kuma ka mora. So da farko, kamar yadda kuke gani, za mu je mu dibo Opay Business App ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ga Opay Business App ɗinmu nan wurin ga, za mu shige shi. Idan muka yi clicking ɗi ne kamar haka, zai buɗe muna. Don ni na shiga ne shi yasa nuna haka. Zai buɗe muna. Idan ya buɗe muna kamar haka, to da yake ni Opay ɗina merchandise na riga da na yi upgrading ɗi ne to KYC 3, bi ma'ana kenan ina iya apply kuma ina iya yin POS da shi da komi. So bayan ya buɗe hakan ga, zan dawo ne home. Idan na zo ne home, ga wuri ne wajen notification kamar haka nan sama ɗin ga, zan shiga cikin notification kamar haka. Idan na shiga cikin notification, gashi nan suka ce "Invite and earn reward, earn 1 to 800 naira, 400 naira bonus every new user by register on suppose or business app, join Opay to earn." Yauwa, zan yi clicking ɗi ne kamar haka. Idan na yi clicking ɗi ne kamar haka, kun ga kamar yadda kuke gani, ga wasu ga wani abu nan sun nuno min step guda uku. Suka ce "Recommend Opay, earn 800 naira for inviting a new customer to use Opay app." Suka ce "Recommend Opay QR card." Suka ce "Earn 400 naira for inviting a new customer to use Opay." Ga dai shi nan da sauransu. So da yake mu za mu je na 800 ɗin nan, na 800 ne mu gwada, sai mu je na 800 kamar haka, sai mu danna shi mu gwada shi kamar haka. Idan mun danna shi kamar haka, muka gwada, muka shiga go ɗin ga, idan muka je zai nuno mana mu yi apply na sabuwar register, sai mu danna apply kamar haka. Idan mun danna apply kamar haka, za mu sa number da za mu register, za mu sa number da za mu sabuwar register kamar haka. Sai mu sa ta, ga ta 091. Yawwa, sai mu danna next kamar haka. Idan mun danna next kamar haka, za mu jira su su turo mana OTP. Yawwa, ga OTP ɗinmu nan sun turo. Yawwa, sai mu danna enter. In mun danna enter, zai nuno mana kamar haka. Suka ce ka sa suna. To nan za ka yi amfani da kowane irin suna ka sa, sabida ita wannan hanyar da za ka bi ba wai dole na sai ka sa wai BVN ba. Kuma in kana da buƙata za ka sa BVN. In dai baka sa BVN ba, za su baka 400, in kuma ka sa BVN za su baka 800. To bari mu je ga practice ɗinmu wanda ba sai mun sa BVN ba, ku ga yadda za mu samu wa'incan 400 kamar haka. To zan iya amfani da sunana kamar haka, sai in sa Auwal Ibrahim kamar haka, sai in sa gender ta. To kun gani male ne, dole male zan sa kamar so. Sai in zo ne in sa in yi selecting ɗin date of birth. To zan sa 1998, zan iya sama kowane irin wata ne. Sai in danna next kamar haka. Idan na danna next, za su umarce ni da na yi selecting na state ɗina, ko ma wace irin state kana iya sawa, ba dole sai state ɗin da hake ba. Zan sa ta kamar haka. Zan zo in sa city ɗina kamar yadda kuke gani. In Bodinga nake, ina dai etc da sauransu haka. So zan sa any state nake so. Zan sa address kamar hakan ga, gashi nan da kuke gani, Street Silami. Yawwa, sai in dawo shi email address ba dole na sai na sa shi ba, zan iya pass ne ba sai na sa shi ba. Sai in wuce, sai in danna next kamar haka. Idan na danna next kamar haka, zan zo ne, gashi nan Opay account ina ya riga da ya suka ce "Welcome to Opay, your Opay account was successfully." Kenan register ta yi successfully. You can make a deposit or withdraw with your phone number at the merchandise. So zan taho in danna deposit. Kun ga in zan yi upgrading ne kenan, zan yi upgrading ɗine ne to KYC 2 kenan, bai ma'ana kenan ya kai KYC 2. Nan kuma zan isa deposit, in yi deposit na cash. Ga deposit nan na danna haka ne, nan danna deposit, za su nuno min cewa ina nake so in yi deposit. Ina so in yi ne to my Opay balance ko kuma ina so in yi ne to my saving. To zan yi ne to my Opay balance kamar hakan.
So idan na danna my Opay balance ɗina, sai in danna for number waya kenan, bi ma'ana number wayar da nissa ne rijista da ita domin in tura mata waɗannan kuɗin, tunda kuɗi na zan tura mata, sai in sa ta kamar haka. Yawwa, ina sa ta kamar haka. Kun ga ga suna na wanda ni rijista da shi, Auwal Ibrahim, ya hito. Sai in sa amount wanda nake so in yi deposit kamar haka. In nisa amount wanda nake son na yi deposit kamar haka, sai na yi clicking ɗine. Idan na yi clicking ɗine kamar haka, kun ga ga kuɗi na yanda a ciki, ina da ₦1,821 da kwabo 86 kenan, gashi kamar haka. Sai in danna payment. Idan na danna payment, zan sa pin, transfer pin ɗina. To kun ga transfer pin ɗina nasa. Kun ga kuɗin sun riga sun kace payment amount, receipt name, gashi nan Awwal Ibrahim. Sai in yo back. Idan na yo back, sai in duba bonus ɗin da suka bani. Yawwa, kun ga inda suka ce check bonus, ga wuri ne ni, gashi ne kamar haka, check bonus naka. Sai in shiga hakan ga sun riga da sun bani bonus ɗin, gashi nan wurin ga withdraw ɗaya zan danna. Kun ga ga bonus nan, suka ce sun riga da sun bani bonus ɗin, gashi nan suka ce withdraw available balance wanda sun ka bani, kuma da kayi suke basuwa, ba wai sai sun tsaya ɓata lokaci ba. Gashi nan sun bani 400. Sai in danna withdraw hakan ga. Idan na danna withdraw haka, sai in danna gashi nan withdraw all, sai in danna shi haka domin su bani okay na withdraw. Ga 400 da suka bani bonus nan, na riga da na yi withdraw. Ina withdraw ɗine. To yanzu abin da zan yi guda shine zan koma. Kun ga yanzu ga da ina da ₦1,800 da wani abu. To kun ga yanzu kuɗina ba su kai, sun kai, sun koma ₦1,200. To yanzu haka zan koma can cikin wancan layin da na yi deposit, da na yi wa deposit na kuɗi, sabida in kai mai deposit ba ka yi creating ɗin account ba. Zan koma can kamar yadda kuke gani kamar haka. Zan shiga cikin multi space ina kamar haka. Idan na shiga cikin, ba dole na sai ka shiga cikin multi space ba. To da yake ni zan dai aiki da multi space na, sabida akwai wani account ina da na aza can kamar haka. Zan sa waccan number waya wadda na wa register yanzu aka bata wannan bonus. Idan na sa ta kamar yadda kuke gani, idan na sa ta hakan kamar yadda kuke gani, yauwa, sai in zo in sa ta kamar haka. Tunda ba a taɓa yi mata register ba, sai in je wajen register, sabida can kawai na riga da na yi register ne, amma dai ba a mata register ba. Sai in zo nan wajen register, sai in sa number waya kamar hakan da kuke gani. Idan na sa number waya kamar hakan da kuke gani, ta bari in sa, sai ga can dai ina sawa. Ina ga number wayar bata cika ba. Yauwa, sai na ga sai na sa zero farko. Yauwa, suka ce create an account. Gashi nan zan yi creating na account. Na sa number waya, sun ce min create an account. Gashi nan ina jiran su turo min OTP. Idan suka turo min OTP, zan sa OTP kamar haka. Idan na sa OTP kamar haka, za shi wuce. Idan ya wuce kamar haka, zai nuno min in sa abin ga login password kenan. Idan na sa login password kamar haka da kuke gani, ina sa login password hakan ga zai wuce. Dama can na riga da na yi creating. Kun ga yanzu abin da suka bani kenan. Har cashback wanda suka bani, abin da suka bani naira dubu, ga ₦1,000 ɗin da ni deposit can a can nan, kuma cashback ne suka bani ₦10. Zan iya amfani da shi in yi withdraw ne kamar haka. To sai in zo, to ba zai yanzu gaskiya ba su biyan kuɗin saving, a da ne suke biyan kuɗin saving. Sai in zo wajen withdraw, in danna transfer kamar haka. Idan na danna transfer, zan sake maishe su ainihin cikin wancan Opay na merchandise, in yi clicking ɗine kamar haka. Idan na yi clicking ɗine kamar haka, zan sa waccan number tawa ta Opay merchandise ɗina. Idan na sata, sai in yi withdraw ɗin wa'incan 1000 su koma, sai in sake yin wata sabuwar register. So bari ku ga yadda zan yi withdraw ɗinta. Yauwa, gashi nan. Yauwa, kun ga ga suna nan da komi ya fito. Sai in sake maida ta cikin wancan KYC 3 nawa. Suka ce in yi setting na transfer code, sabida ban sa shi ba, da yake sabuwar register ce aka yi. Yauwa, sai in yi withdraw ɗin kuɗin kamar haka. Yauwa, kun ga ga kuɗin nan sun fita. Idan muka koma cikin wancan Opay nawa, za ku cimma kuɗin sun dawo kuma sun ƙaru ga yanda suke. Bari in je in nuna muku domin ku gani. Da kun ga abin da nake da su in 1200 naira and 30. To yanzu bari ku gani idan kuɗin sun sauko. Kun ga yanzu sun sauko, sun koma 2200 naira and 38.32 kenan. Ina 2,238 da kwabo 32. So duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan Shirin namu, kada ku manta da Allah da ku yi mana subscribing. Wannan shine zai ba ku damar da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ku gani. Mun gode, mun gode, sai mun yi muku bidiyon mu na gaba domin sake kawo muku wata garaɓasa.